Ƙaramin kwamitin kula da masu buƙata ta musamman na kwamitin da gwamnatin Kano ta kafa domin wayar da kai da kuma ilmantarwa da faɗakarwa akan yin muhimmancin katin zaɓe a ƙasa baki ɗaya. Kwamitin dai ya gudanar da aikinsa a ɗakin taro na Murtala Muhammad da ke birnin Kano. Taron da ya gudana domin wayar da kan masu buƙata ta musamman domin gaya musu yadda za su samu katin yin zaɓe a duk inda suke. Taron da ya samu halartar manya-manyan sarakunan masu buƙata ta musamman da suka haɗa da guragu, makafi, kutare, masu matsalar fata da kuma masu matsalar laka. Dukkaninsu sun halarci taron tare da mambobinsu, sun kuma jaddada cewar haƙiƙa za su faɗakar da na ƙasa da su idan sun koma masarautunsu. Dukkanin dai sarakunan sun fito ne daga masarautun Kano da ake da su, sun kuma jaddada cewar haƙiƙa sun goyi bayan wannan taro da aka yi. Taron dai da zai faɗakar da dukkanin masu buƙata ta musamman hanyoyin da za su bi domin samun katin zaɓe kafin lokacin zaɓe. Da yake jawabin maraba, shugaban ƙaramin kwamitin kula da masu buƙata ta musamman, Alhaji Mustapha Muhammad Chiroma, ya yi maraba ga mahalartan, ya kuma jaddada manufar taron da babban maƙasudin shirya taron. Ya ce domin a wayar da kan masu buƙata ta musamman don su samu katin zaɓe.
Dukkanin jama'ar Kano an masa rijista. Wannan kwamiti namu yana ƙarƙashin jagorancin Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano. Kuma ƙarƙashin shi akwai manyan kwamishinoni da suke cikin wannan kwamiti da sauransu. A tsarin kwamitin, babban kwamiti shine a ga cewa dukkanin garuruwan dagatai da sarakuna mun kai masu ziyara. Amma yanayin da muke samu kanmu ya riga ƙurewa, ba za mu iya cewa mu je gida gida ba. Yasa muka ci to abin da za mu shine, da aka fa ɗan ƙaramin kwamitin wanda Allah ci ikonsa nake jagoranci, aka haɗa cewar ya kamata in gana da dukkanin masu buƙata ta musamman domin mu ga cewa za mu iya haɗa ƙarfi da ƙarfi guri ɗaya wajen ganin cewar dukkanin wakilai da mambobinmu sun je a masa rijista. Wannan rijista da ake zuwa yanzu ana yi kusan a ko'ina ƙananan hukumar nan, ko'ina ana yi. Kwamitinmu na jiha ya yi ƙoƙarin samar da wani tsari da ainihin hukumar zaɓe ta jiha, cewar a zuwa halin da ake ciki yanzu sun ba mu dama mun sake buɗe wata santoci guda uku na musamman. Akwai santa ɗaya a Kano Central wadda ake yi a makarantar North West University, main campus ɗinta da ke can wajen hanyar biyu ke. Akwai wata santa da ake yi a halin yanzu a IFCE Bichi, wanda nan ma ana yin wannan rijista. Akwai santa ta uku da ke Kano ta Kudu da ake yi a Federal University ta Aliyu Dangote. Roƙon mu ga sarakuna, mun sani cewar akwai damuwa na zuwa can a wasu lokuta, amma waɗanda suke kusa a gaya za a yi masu. Kwamitin ma shirye yake ga cewa ya taimaka wajen ganin cewar inda aka wannan damuwa take, mu ga ya za mu iya shigowa ciki mu ga mun taimaka ganin cewa an kai ga tallafawa mutane sun kai sun wannan rijistar. Wannan shine babban abin da babban aikin kwamitin yake sa a gaba, na ganin cewar duk inda wakilan ku suke, duk inda mutanen ku suke, mu ga cewar an je an masa wannan rijista. Kuma a shirye kwamitin mu yake ga cewa ya taimaka a ganin cewa an yi wannan abu.
Sarkin Guragun Kano, Alhaji Kabiru Ado, wanda ya samu wakilcin Ado Halilu Bichi, ya gode wa kwamitin tare da kira ga mambobinsa da su fito domin karɓar katin a lokacin da ake gabatarwa.
A fito a karɓi katin zaɓe domin shi ne garkuwarmu. Duk yadda za a fito da katin zaɓe, mazanmu da matanmu da kuma jama'armu gaba ɗaya, domin tabbatar da wannan wakilci. Jama'a, assalamu alaikum.
Da yake jawabi, Sarkin Makafin Kano shi ma ya jaddada mubaya'arsa ga kwamitin.
Kuma su ke gode wa local government har ya zuwa gwamnati irin Bichi. Amma ni fa ba na faɗa dan ni ɗan Bichi ba ne, gaskiya na gaya muku. Saboda haka insha Allahu.
Mun sanar da su rijistar zaɓe, musamman muka naɗa sarakunan mu nakasassu. In dai za a yi maka sarki, sai ka tabbatar da nawa ne gurgu a hukumar ka, nawa ne kuturu, nawa ne kurma. A duk mun tabbatar da wannan a jihar Kano. Kuma mun tabbata, ni ba dan ɗan Bichi ba ne zan faɗi wannan. Bichi ce ta fara ƙirga nakasassu a jihar Kano, ta san adadinsu domin ta riƙa taimakon su. Kuma har yanzu Bichi ba ta sauka daga haka ba. Mun gode.
Alhaji Halilu Ahmad Tudun Wada, tsohon mai ba gwamna shawara akan masu buƙata ta musamman, kira ya yi ga hukumar zaɓe ta ƙasa da ta samar da kansila guda ɗaya a kowace mazaɓa a matsayin wakilin masu buƙata ta musamman, tare da samar da ofis a kowace mazaɓa da kuma matakai na muƙamai daban-daban domin kula da lafiya da kuma buƙatun masu buƙata ta musamman a faɗin Najeriya, wanda ya ce hakan shine zai fito da buƙatun masu buƙata ta musamman domin magancewa. Jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban ƙaramin kwamitin masu kula da buƙata ta musamman da ilmantarwa da kuma faɗakarwa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma ƙungiyoyin siyasa, Alhaji Mustapha Muhammad Chiroma, ya yi ƙarin haske ga gidan talabijin na Alsababa da sauran kafafen yaɗa labarai.
Babban dalilin da ya sa muka kira wannan taro shine mu ga cewar an kai ga kamfen da muke kwamiti ke yi ga ainihin masu buƙata ta musamman a mataki na jiha. Tunda Kano tana da yawa, kuma kwamitin kuma aiki da yawa, a ce ba zai yiwu a ce an je gida-gida ba. Amma muna yaƙinin cewar idan muka kira dukkanin sarakuna na wa'annan garuruwan, sarakuna da muke da su guda huɗu a Kano, ma'ana jihar Kano, cikin Kano misali akwai sarkin guragu na Kano da na Ƙaraye da na Gaya da na Rano da na haka ma na makafi da dukkaninsu. Muna ganin cewa in Allah ya yarda saƙon da muka faɗa a gurinsu za ya kai ga sauran jama'ar su. Sai muka haɗa taron wani muka mai wani taron haɗin gwiwa har da kusan a ce su kansu babbar ƙungiyar su ta jiha Jonifat, muka haɗa kuma har da kuma clusters ɗin. In an ce clusters ɗin, suna da masu buƙatar ta musamman, suna ƙungiyoyi guda uku: akwai na albino, akwai na masu lalurar laka, akwai na guragu, akwai na makafi, akwai na kutare, sun kai guda shida. To duk muka kira shugabannin, muka cewa mun gana da su a lokaci ɗaya. Wannan ya ba mu dama saƙon ya je gurin su. Mun tabbatar da cewa duk in akwai suna da wata matsala, to wannan a matsalar za mu yi ƙoƙarin ganin cewar a kwamitance mun ganin cewa mun ga mun abin da za mu yi muga cewa an taimaka.
Dr. Samira Aliyu ita ce ta gabatar da muƙala akan mahimmancin katin zaɓe wadda masu buƙata ta musamman ya kamata su samu, ta ce.
Ce ɗaya daga cikin mahimmanci akwai real inclusion, wato shiga ciki ka zama kai ma daidai ne da sauran. In an ce inclusion, yana nufin a karɓe ka, kai ma ka karɓe su, a zama daidai. Yanda za a yi wa wanda misali ba shi da larurar gani idan ya je guri, haka mai larurar gani ma idan ya je guri a yi mai. So amma ya za ka yi ka samu wannan opportunity ɗin? Idan kana da katin ɗan ƙasa, kana da katin zaɓe, duk abin da mai gani misali ko wanda yake ji zai iya yi wajen canja Najeriya, kai ma da wa'innan katin naka za ka iya. Sannan akwai kuma equality, guarantees equality, na ma yi bayanin kenan. Za ku zama daidai da wanda ba shi da misali buƙata ta musamman. Kuma a asalin ilimi babu wanda ba shi da buƙata ta musamman, sai dai na wani da bambanci da na wani. Saboda na sani akwai a cikin buƙata ta musamman akwai abin da ake kira learning disability, wato rashin iya koyo karatu da rubutu, wanda zaka ga mutum yaro lafiyansa lau, yana magana, yana tsalle, yana komai. In ka tambaye shi abu zai iya faɗa da baki, amma in ka ce ka rubuta ba zai rubuta ba, in a jarabawa ne ba zai iya ba. Sannan a ƙarƙashinsa akwai wanda ake ce musu dyscalculia, wanda calculation ne ba su iya ba. Uku a haɗa da uku sai ya jima yana tunani. Amma wataƙila da cewa ka yi zana bishiya da zai iya zanawa. So in haka ne kenan, buƙata ta musamman kusan kowa yana da shi, sai dai na wani ya fi na wani.
Ƙarshen rahoton kenan Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.